Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Mijinki Mijina Ne na marubuciya Momin Minal, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Cikin kuka Rauda ta ce, "Na sha wahala sosai wajen laulayin cikinta har zuwa haihuwarta. Ina son ta sosai amma gashi na rasa ta." Iqbal kuwa cewa yayi, amma dai ai kin san Allahn da ya baki ya fi ki santa, saboda haka ki yi addu'a za ki haifi wata kafin wata shekara, kin ji sarauniyar mata. Wata harara Rauda ta galla masa, aiko ya jawo ta jikinsa ya rungume ta, su Hindu kuwa suka fice a ɗakin. Kafin ka ce mai tuni labari ya zagaye masarautar akan jaririyar sarauniya Rauda ta koma. Ko da Gimbiya ta fi su ta ji labari ba ƙaramin farin ciki ta ji ba, shi kenan yanzu ‘yarta ce kaɗai Gimbiya a masarautar. Lalle za su gaji Iqbal da komai nasa tunda ta san yana son yara. Da haka Gimbiya ta fi su take cikin farin ciki sosai. Jaririyar Rauda kuwa tuni ma an je an rufe ta, shi kansa Iqbal yarinyar ta shiga ransa, amma idan ya tuna yana da wata sai ya ji sanyi. Bayan kwana 2 da haihuwarsu, tawagar masarautar Zazzau suka iso har ma da 'yan masarautar Agadez. Amma suna isowa suka iske mummunan labari. Rauda kuwa tunda ta gansu take kuka, amma sai rarrashinta suke suna ba ta haƙuri akan ta kwantar da hankalinta. Ai za ta haifi wata. Ko da 'yan uwa Rauda suka je suka duba Gimbiya ta fi su suka mata barka, amma Gimbiya ta fi su fir hana su jaririyar ta yi, ba wanda ta ba wa jaririyar, haka suka koma ɓangaren Rauda suna ƙorafi. Ai kuwa mai martaba Iqbal ya ji labari nan ya aika kan cewa Gimbiya ta fi su ta ba da jaririyar a kai ta gurin 'yan uwan Rauda su ganta, amma fir ta hana. Don haka ran Iqbal ya ɓaci, da kansa ya zo ya nuna wa Gimbiya ta fi su ɓacin ransa, hakan ma ta ƙi ba shi jaririyar. Wai ita ba za ta bayar ba a cinye mata ‘ya. Ƙila dama ita ma Rauda tun a can garinsu suka cinye mata nata cikin. Ai kuwa ran Iqbal ya ɓaci ya ce shi kenan ki cinye a barki. Washe gari kuwa ‘yan uwan Gimbiya ta fi suka zo daga Felura, ciki har da Sarauniya Hafsa da kaka Sarauniya. Kaya sosai mai kyau da tsari suka kawo wa Gimbiya ta fi su da jaririyarta. Inda Gimbiya ta fi su sai murna take yi ta haifi mai kama da Iqbal. Su ma ‘yan uwan Rauda dama sun taho mata da kayayyaki, to gashi kuma jaririyar ta koma. Da haka suka ba wa Gimbiya ta fi su kayayyakin jaririyar, ba kunya kuma ta karɓa duk da ta hana su ɗaukar jaririyarta. Haka aka yi ta shagali har ana gobe suna, inda mai martaba Iqbal ya yi kyaututtuka ga mutanen gari da na cikin fada. Ga shanaye da raƙuma da aka yayyanka ana ta ba wa mutane nama. Ranar da kowa ya san ana hidima a fada, ga wasu daga cikin bayi duk an ‘yanta su, wasu ma masu laifi a gidan yari duk an fitar da su. Ita kuwa Gimbiya ta fi su tun daga ranar ta hana ‘yan uwar Rauda jaririyar bata sake sa Iqbal a idonta ba, gashi tana so su yi magana akan sunan da za a sa wa jaririyar. Domin sunan mamarta Sarauniya Kaltum take so a sa wa jaririyar. Amma Iqbal ko ta kanta bai ƙara bi ba. Washe gari kuwa aka naɗa suna a masallacin fada, inda yarinya ta ci sunan Gimbiya Rauda. Domin takwara Iqbal ya yi wa Rauda. Don Rauda ta ji sanyi a ranta. Ai kuwa Gimbiya Lija tana ji ta ruga ta nufi sashin Gimbiya ta fi su domin ta sanar da ita. Inda ta sami Gimbiya ta fi su ta ci ado ita da jaririyarta tamkar za su gasar kyau. Dafa kafaɗar Gimbiya ta fi su Gimbiya Dija ta yi sannan ta ce, "Albishirinki sarauniya, jaririyarki ta ci babban suna, wato sunan sarauniyar fadar nan, Rauda. Mai martaba Iqbal ya yi wa masoyiyarsa Rauda takwara, saboda haka ina taya ki farin ciki da samun Rauda. Allah ya sa yarinya ta yi halin takwararta." Wani malolan baƙin ciki ne Gimbiya ta fi su ta jiya ta so mata. Lallai Iqbal ya nuna mata iyakarta, ya kuma nuna mata baya ƙaunarta. Tun daga shi ya sa wa ‘yarta sunan maƙiyarta Rauda, amma ita wallahi ƙarya kenan. Tabbas ba za ta kira ɗiyarta da Rauda ba. Da ko daɗi ko babu. Tuni Rauda da ‘yan uwanta kowa ya samu labarin takwarar da mai martaba Iqbal ya mata. Ai kuwa kowa ya shiga cikin farin ciki baya ga ma Rauda. Haka aka sha shagalin suna iri-iri, amma Gimbiya ta fi su ba wanda take ba wa jaririyarta domin ji take yi da ‘yarta tamkar ‘yar gwal. Bayan suna da kwana 2 kowa ya watse, an yi hidima an gama lafiya. Gimbiya ta fi su sosai take ji da jaririyarta.
Ba wanda take ba wa jaririyar nan sai Iqbal idan ya je ganin su. Dan hatta Gimbiya Dija ma bata taɓa bawa ba, ita ko Gimbiya Dija kallonta kawai take yi, a ranta kuwa tana rayawa akwai ranar da Gimbiya ta fi su za ta yi kuka da idanunta. Bayan watanni. Sosai yarinyar Gimbiya ta fi su take girma abin sha'awa, ga ta kyakkyawa mai kama da ubanta. Tuni Gimbiya ta fi su ta canja wa ‘yarta suna daga Rauda zuwa Lu'u-Lu'u. Ba wanda ya isa ya kira ‘yarta da sunan Rauda sai dai Lu'u-Lu'u. Ita ko Rauda sosai take son yarinyar da akwai wata rana da Iqbal ya sa aka kawo masa yarinyar ɓangaren Rauda. Sarauniya Rauda ta karɓa ta yi ta mata wasa, yarinyar na mata dariya. Amma barin sai ga Gimbiya ta fi su ta zo ta ƙwace ‘yarta a hannun Rauda. Cikin zafin rai Iqbal ya ce, "Me haka wai? Me yasa kike abu irin na dabbobi ne? Kin girma amma baki san kin girma ba?" Cikin fushi sarauniya ta fi su ta ce, "Akan me zaka kawo min yarinya ta nan? Ai na zata fada za a kai ta, shi yasa na fada ita. To ni ban yarda ba domin ba za a yi wa Gimbiya Lu'u-Lu'u munafurci ba." Cikin mamaki Iqbal ya ce, "Wace ce kuma Gimbiya Lu'u-Lu'u?" Jaririya ta mana, ai ni tuni na sanja mata sunan da ya dace da ita. Wani mugun kallo Iqbal ya wa Gimbiya ta fi su sannan ya ce, "Ya ishe ki ta fi su. Ke ba kiya son zaman lafiya ko kaɗan? To na fa gaji da halayyarki, ina so ki sani haƙuri nake yi da ke, ba fa ke bace zaɓin raina ba. Na aure ki ne kawai saboda mahaifinki da kuma rabon da ke tsakaninmu. Ba wai son ki nake ba." Cikin fushi Gimbiya ta fi su ta ce, "Ƙarya ne mai martaba Iqbal, da ba ka so na da ba ka yi gasa da ni ba don ka aure ni. Saboda haka kana so na kuma ni ma ina son ka. Sannan ‘yata Lu'u-Lu'u tawa ce. Ba sai wanda na ga dama shi zai ɗauke ta." Iqbal kuwa kallon ta yi sannan ya ce, "To shikenan, za ki iya tambayar Haruna domin jin yadda aka yi har na shiga gasar aurenki. Kuma bara ki ji, ina gab da ɗauki ‘yata Rauda, ke kuma ki koma Failura domin na gaji da halayyarki ta dabbobi." Cikin ɓacin rai Gimbiya ta fi su ta fice a ɓangaren tana mai jin haushin Rauda domin ta san saboda Rauda ne Iqbal yake faɗa mata maganganu haka. Saboda haka dole ta san matakin da za ta ɗauka, kuma ‘yarta ce dai ba za ta bari Rauda ta ɗauka ba. Ko me zai faru sai dai ya faru. Gimbiya Dija ko yanzu ita da Haruna wazirin Iqbal suke shan soyayya, don sosai Haruna yake son Gimbiya Dija. Ita ma kuma Gimbiya Dija ta aminta da shi domin ta ga ko za ta mutu ba samun Iqbal za ta yi ba, don haka ta haƙura da Iqbal. Domin ko banza ta san ta jefa Gimbiya ta fisa a cikin wani yanayi. Domin kuwa ta san akwai ranar da Gimbiya ta fisa za ta yi kuka da idanunta yana nan zuwa. Shi ko mai martaba Iqbal ko da ya kula Gimbiya Dija da Haruna soyayya suke yi, na haka ba ɓata lokaci ya shirya musu komai na aure. Inda aka je Failura aka ɗauro aure sannan suka dawo masarautar Kano domin a nan Gimbiya Dija da angon Haruna za su zauna. Haka kuwa Gimbiya Dija da angon Haruna suka zauna a cikin masarautar, inda ita ma Gimbiya Dija take zuba nata mulkin a ɓangarenta. Bayan shekaru 2. Yanzu da Gimbiya Dija da Sarauniya Rauda duk tsohon ciki ne gare su, inda Iqbal ya ɗauki son duniya ya ɗaura akan cikin Rauda. Ji yake yi tamkar ba a taɓa yi masa haihuwa ba sai akan wannan cikin. Inda yake kula da Rauda tare da tattalinta sosai. Cikin da kuwa yana shiga wata 9 ya ɗauki sarauniyarsa suka tafi ƙasar Saudiya, inda satinsu ɗaya a can Rauda ta haifi ɗanta namiji mai kama da ubansa sak. Murna kuwa gun Iqbal kamar yayi yaya. Satin Rauda ɗaya da haihuwa a Saudiya suka tattaro suka dawo Najeriya, inda kwanansu 2 da dawowa 'yan uwan Rauda kaf suka hallara a masarautar ta Kano. Gimbiya ta fi su kuwa baƙin ciki kamar ta yi yaya domin ita san ba ta yi farin ciki da haihuwar Rauda ba. Shi kenan yanzu Rauda ta haifi magajin masarautar. Ita san bai fi ma wata 2 da suka wuce ba ta san Rauda na da ciki saboda munafurci. Ga wani abu da yake bata mamaki domin kuwa ‘yarta Lu'u-Lu'u a hankali take juyewa take komawa kama da Rauda. Yanzu kwata-kwata yarinyar ba ta kama da Iqbal sai Rauda. Kuma kowa a fadar ya lura da haka amma ba wanda ya kawo komai a ransa. Haka aka yi shagalin sunan jaririn Rauda a cikin masarautar, inda Rauda ta ce a sa wa yaron sunan Yarima Okasha. Ai kuwa Iqbal ya nuna ɓacin ransa ƙarara. Amma Rauda ta ce, "Ya ba masoyina uban ‘ya'yana. Bai kamata ka nuna kishinka akan Yarima Okasha ba domin kuwa ni na ɗauke shi a matsayin yayana ne, don kuwa ya so ni a lokacin da kowa yake kyarata. Tabbas taurarinka masu haskawa su ne suka danne na Yarima Okasha, amma ina jin sa a matsayin ɗan uwana domin yana da kirki shi da mahaifiyarsa, saboda haka Yarima Okasha yayana ne." Rungume ta Iqbal ya ce, "Shikenan sarauniya ta, yadda kike so haka za a yi." Ai kuwa washe gari yaro ya ci sunan Yarima Okasha, inda aka yi bidiri ba kaɗan ba. A fada Gimbiya ta fi su ko leke ita da ‘'yarta, domin ta saka kanta ita da ‘'yarta a cikin ɗaki ta ƙulle. Ana cikin bidirin sunan Rauda, ita ma Gimbiya Dija ta haihu, ta haifi ‘'yarta mace kyakkyawa. Nan fa farin ciki ya ƙara ɓarkewa a fadar, haka aka sha taron suna lafiya, wanda duk wanda ya je sunan sai ya koma da abin arziki. Sati mai zuwa kuwa aka sha bidirin sunan Gimbiya Dija, wanda har Yarima Okasha shi ma ya zo bidirin sunan, domin kuwa kwanansa 2 da dawowa ƙasar ya ji labarin takwarar da Rauda ta masa. Don haka ya biyo 'yan Felura ya garzayo Kano tare da abin arziki a takwaransa, inda ya farin ciki sosai. Shi ma yanzu ya ɗauki Rauda a matsayin ƙanwa. Yayarsa ko Gimbiya ta fi su ko ta kanta bai fi ba, haka suka sha shagali aka gama lafiya. Jaririyar Gimbiya Dija ita ma ta ci sunan Rauda, domin takwara Haruna ya wa Rauda. Washe gari kuwa kowa ya watse, inda masu jego suka ci gaba da jegonsu. Tun daga nan kuma Yarima Okasha da Hindi soyayya ta ƙulla a tsakaninsu. Bayan wata 6 su Rauda suka je Felura aka sha bidirin bikin Hindi da Yarima Okasha. Inda mai martaba Abdulgafar ya sauka mulki ya naɗa ɗansa Yarima Okasha a matsayin sarki. Inda su Hindi aka zama sarauniya Hindi, ita kam kullum Hindi godiya take yi wa Allah da ya jefo su Rauda cikin rayuwarsu, tun daga shi yanzu ta zame wa kowa alheri. Bayan shekara 20, wata budurwa ce kyakkyawa mai shegen kyau kamar fure, kamanninta kuwa da Rauda har ya ɓaci. Tafiya take yi a cikin masarautar cikin taku ɗaya-ɗaya. Bayi da kuyangi sai kirari suke mata. Taka lafiya Gimbiya Lu'ulu'u, 'yar sarki mai takalmin zinare, gaba salamun baya salamun, 'yar mulki jikar mulki. Tattaɓa kunnen mulki, ita ko sai ji da kai take yi tana taku cikin izza da jan aji. Kai tsaye ma keken falon mai martaba Ikbal ta nufa. Inda kuyanginta suka ja suka tsaya a ƙofar falon, ita ko shiga tai tana shiga falon. Fadawa suka fara mata kirari, guri ta samu ta zauna a kusa da mai martaba. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, sannan cikin muryar izza ta ce, "Gani ranka ya daɗe." Wani kyakkyawan saurayi ne da yake kusa da mai martaba Ikbal, wanda kamar shi da mahaifinsa har ta ɓaci, cikin ɓacin rai da tsarewar gida irin na mahaifinsa ya ce, "Ke waye sa'anki a nan? Da za ki zo ki zauna kusa da mutane ba girmamawa ba komai. Wai ga ki?" Gyaran murya mai martaba Ikbal ya yi, aikuwa saurayin ya koma ya zauna yana cewa, "Allah ya ƙara maka lafiya mai martaba. Yawwa Yarima Okasha, Allah ya maka albarka." Sannan ya juya ya dubi Gimbiya Lu'ulu ya ce, "Gimbiya Rauda, kin san dai kin kammala karatunki. Yaron nan ɗan sarkin Sudan da kuka yi karatu tare a Madina ya aiko da magabatansa akan yana son aurenki." Cikin razana Gimbiya Lu'ulu ta ce, "A'a Abba, ni ba na son kowa, mulki zan yi, kuma ni Abba ka daina kirana da Gimbiya Rauda. A kira ni da Gimbiya Lu'ulu kamar yadda kowa yake kirana." Cikin fushi Yarima Okasha ya tashi ce, "Tashi ki fita a nan mara kunya. Kuma wallahi aurenki kamar an yi an gama, domin kuwa Abban mu ya amsa musu. Ai kina son sa tunda kuwa Gimbiya Rauda ta ce kwana kuke yi kuna waya." Wato ɗiyar Gimbiya Dija kenan. Ita ko Gimbiya Lu'ulu'u cikin fushi ta tashi ta fice fu za ta nufi sashin mahaifiyarta. A hanya suka ci karo da Sarauniya Rauda, ai kuwa ta bangaje Sarauniya Rauda har sai da Sarauniya Rauda ta faɗi ta kifa a gurin, domin bangaza sosai Gimbiya Lu'ulu'u ta mata. Ai kuwa sai akan idon Gimbiya Dija da wasu kuyangi da ke gurin. Ita ko Gimbiya Lu'ulu'u ko a jikinta kai tsaye ɓangaren ummanta ta wuce ta faɗa kan Sarauniya ta fi su tana kuka. Cikin tashin hankali Sarauniya ta fi su ta ce, "Ke da waye wani manemin waye mai neman jaraba ya sa ki a mene wani mai neman jaraban ne ya sa ki kuka?" Cikin kuka ta ce, "Ummu, wai mai martaba ne zai min aure. Ni kuma na ce ba na son aure, shine shi wannan munafikin Okashin ya zige mai martaba wai nan da kwanaki kaɗan za a yi min aure. Shine ina tahowa na ga Umma Okasha anya, shine na banke ta ta faɗi. Na yi tafiya ta. Kin yi min daidai ɗiyar kirki. Ai duk wanda ya taka ki a masarautar nan kar ki ƙyale." Yarima Okasha ne ya shigo cikin fushi da wani ƙatuwar bulala a hannunsa, ai kuwa ya shiga laftawa Gimbiya Lu'ulu'u, sai ihu take yi tana neman mai cetonta. Shi kuwa jibgarta kawai yake yana cewa, "Umma ta kika doka ta faɗi ƙasa? To ni ina da tarbiya wallahi, da kin ga abin da zan yi wa taki uwar. Amma wallahi yau sai na koya miki hankali." Ita ko sarauniya ta fi su da gudu ta je ta ɗauki takobi cikin tsananin fushi ta ce, "Ka ɗaga ta Okasha." Kallon ta ya ce, "Wallahi ba zan bar ta ba sai ta daina motsi. Shikenan Okasha, kafin ka kashe ta Ni zan kashe ka yanzun nan. Kansa ta nufo gadan-gadan Gimbiya Dija ce ta shigo ta ce dakata Gimbiya ta fi su. Tsayawa Gimbiya ta fi su tana zare ido. Mai martaba Iqbal ne da Rauda da kuma Waziri Haruna suka shigo. Su ma Gimbiya Dija kuwa suka shigo su ma. Gimbiya Dija kuwa cewa tai kafin ki kashe shi ina son yau ki san wace ce Lu'u-Lu'u. Ba ɗiyarki ba ce. Ba ke kika haife ta ba, ‘'yarki da kika haifa ta mutu, ba fa ma zo da rai ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.